Labaran barka da asuba.
To, za ji cewar gwamnatin jihar Kano ta soke shirin tsaftar muhalli na ƙarshen wata da aka tsara gudanarwa yau sakamakon zaɓen shugabannin jam'iyyar APC da za a fara a yau ɗin. Gwamnatin jihar Kaduna za ta shigar da wata sabuwar ƙara akan jagoran mabiya mazhabar Shi'a ta ƙasa, Sheikh Ibrahim El-Zakzaky. 'Yan fashin daji sun kai hari cikin wani asibiti a jihar Zamfara tare da yin awon gaba da wani likita. Da ƙetare, Uganda ta sassauta dokar kulle ta saka a ƙasar bayan shafe tsawon kwanaki 42. Tusaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 21 ga watan Zulhijja shekara 1442 bayan hijira ta fiyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, 31 kenan ga watan Yuli na shekara 2021 miladiya. Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ne tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kano ta soke shirin tsabtar muhalli na ƙarshen wata da aka tsara gudanarwa a ranar Asabar 31 ga watan Yuli saboda zaɓen shugabannin mazaɓu da na ƙananan hukumomi da jam'iyyar APC za ta gudanar a faɗin Najeriya. Babban jami'in yaɗa labarai na ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, Sanusi Kofar Na Isa, shine tabbatar da ɗaukar matakin ga wakilinmu Nura Haruna Mudi a daren da ya gabata. Idan ba a manta ba dai, yayin duba yadda tsaftar muhalli ke gudana a hukumomi da sassa da ma'aikatan gwamnati da kuma bangarori masu zaman kansu da tashoshin mota da kuma wuraren shaƙatawa da gidajen abinci da kuma mayanku da ake gudanar a jiya Juma'a, kwamishinan muhalli na jihar Kano, Dr. Kabiru Ibrahim Getso, ya buƙaci al'umma da su ƙauracewa zubar da shara a magudanar ruwa domin gujewa fuskantar ambaliya. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano, sai ma ta sanar da cewa ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar mutane guda 26 tare da rusa gidaje sama da guda 1,000 a ƙananan hukumomi guda huɗu na jihar nan daga watan Afrilu zuwa yau.
To, a wani ɓangaren kuma, babbar kotun tarayya mai zamanta Abuja ta umarci jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa da kada ta yi zaɓen shugabanninta ta tsara gwanarwa a can jihar Imo. Mai shari'a Valentine Oriji shine ya ba da wannan umarni a ranar Juma'a biyo bayan wata ƙara da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Ideato ta Kudu, Oke Anyikwa, ya shigar a gabanta, inda ya nemi kotun ta dakatar da shirya zaɓen shugabannin sakamakon hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta zartar na goyon bayan ƙarin wa'adin shugabannin jam'iyyar da aka zaɓa a shekarar 2018. Bayan ɗaukar dogon lokaci ne a zaman kotun, mai shari'ar ya umarci jam'iyyar APC da dakatar da shirya zaɓen shugabannin jam'iyyar a jihar ta Imo sai ta kammala sauran shari'a da ke gabanta, ta ɗige zaman zuwa ranar 10 ga watan da muke ciki.
A wani ɓangaren kuma, wani tsagen jam'iyyar APC ƙarƙashin Sanata Magnus Abe a jihar Rivers ya ba da shawarar ƙauracewa shiga zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin mazaɓa wanda za a fara gudanarwa a yau a ɗaukacin faɗin ƙasar nan. Tsagen jam'iyyar ya zargi ministan sufuri na ƙasa Rotimi Amaechi da ya makarkashiya wajen tsame magoya bayan su daga cikin waɗanda suka shiga neman shugabancin jam'iyyar a zaɓen na yau.
To, a dai cikin labaran, kwamitin yaƙi da annobar sarƙewar numfashi ta corona na fadar shugaban ƙasa ya buƙaci jam'iyyun siyasa tabbatar da yin biyayya ga matakan rigakafin kamuwa da annobar a dukkanin tarukan da suke gudanarwa a faɗin Najeriya. Shugaban kwamitin, Boss Mustapha, ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da aka fita ranar Juma'a. Ya ce gangamin da jam'iyyun siyasa ke shiryawa a ƙasar nan na zama wata babbar hanyar yaɗuwar annobar a cikin sauri. A don haka ya ce dole na jam'iyyu sai sun yi hattara domin kiyaye lafiyar jikinsu. Gargaɗin dai yana zuwa ne yayin da ya rage 'yan sa'o'i kaɗan jam'iyyar APC ta fara gudanar da zaɓen shugabanninta matakin mazaɓu a yau ɗin nan faɗin Najeriya.
A dai ɓangaren na siyasa, kotun ɗaukaka ƙara mai zaman kanta a birnin tarayya Abuja ta soke hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta zartar na sauke shugabannin jam'iyyar PDP a jihar Anambra. Ranar Juma'a ne dai aka zartar da hukuncin bayan zaman kotun da ta yi ƙarƙashin alƙalanta guda uku waɗanda suka nuna rashin amincewarsu da hukuncin da kotun baya ta zartar, kasancewar ba ta da hurumin sauraron wannan ƙarar. Daga nan ne kotun ɗaukaka ƙarar ta yi fatali da hukuncin da babbar kotun tarayya ta zartar a ranar 9 ga watan Yunin bana, wanda ya ba da umarnin sauke shugabannin jam'iyyar PDP a jihar ta Anambra.
To, bara mu tsallaka zuwa cin jihar Neja, inda yanzu haka dai iyayen yaran Islamiyyar nan ta Salihu Tanko da ke jihar Neja ke ci gaba da zama cikin halin rudani da kuma ban tausayi sakamakon ci gaba da riƙe masu wani dattijo da 'yan bindiga suka yi da ya je kai musu naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa. To, sai dai a halin yanzu gwamnatin jihar Nejan ta ce za ta yi iya ƙoƙarinta wajen kuɓutar da yaran da ma tsohon da ke a hannun 'yan bindigar.
Daga jihar ta Neja ga rahoton da wakilin Bashir Muhammad Ruwan Zafi ya aiko mana.
Abubakar Garba Alhassan shine shugaban Islamiyyar Salihu Tankon, ga abin da yake cewa akan wannan al'amari.
Bayan mun nemi wannan kuɗi miliyan 30, suka ce za su tafi da shi wannan mutumin din da dattijo ne, su je su ƙirga waɗannan kuɗi a gaban shi. Alhamdulillah, sun je sun ƙirga, suka kira mu cewa wannan kuɗi ba su cika ba, saura miliyan 4 da naira 600,000, wanda kuma ne gaddama da su akan cewa kuɗin nan ni na ciro su haka daidai na ƙirga na baya aka kai musu. Suka kira daga baya cewa to sun riƙe wannan dattijon, za su sako shi tare da yara. Muka ce to me dalili? Suka ce sun da riƙe, za su sako shi da yara din. To abin da dai muka yi da su kenan, wanda har yanzu ba su sako wannan dattijo din ba. Daga baya kuma suka kira cewa dole mu cika musu wannan kuɗi miliyan 4 da 600,000 da kuma mashina sabbi guda guda shida Honda Honda, wanda akalla kuɗin kowane guda ya kai naira 490,000.
Malam Sa'idu Umaru ɗaya ne daga cikin iyayen yara biyu da ke hannun waɗannan 'yan bindiga.
Yaya za a ce mu da muka kai kuɗi miliyan 30 aka ce ba 4.6? Ko na da shirin su ne, kuma Allah ya hisu, kuma mu yarda da duk abin da Allah ya yi, kuma dama yaran na annu Allah suke, ba mu da shi, ba mu da shi.
To ita ma dai Malama Zainab Sabon Garin Tagina tana da 'ya'ya guda biyu a hannun 'yan bindigar. Ta yi kira ne ga gwamnati da ta yi wa Allah ta dube su da idan rahama domin ganin an ceto masu 'ya'yansu.
Gwamnati dai kar ya biya mu halin mutane, ya yi saboda Allah, saboda girman Allah, kuma don abin da 'ya'yan ga suka je nema ya taimaka. Akwai ƙananan yara ciki, akwai masu lalura ciki. Don Allah ka su biya mu nan kowa su bi don Allah za su yi su taimaka ma 'ya'yan ga su dawo haka nan. Wata 2 kenan shiru.
Gwamnatin jihar Niger dai ta sha bayyana cewa tana iya ƙoƙarinta domin ceto waɗannan yara. To amma tana yin taka tsantsan wajen sanya ƙarfi saboda gudun hallaka yaran, kamar yadda sakataren gwamnatin jihar Niger Alhaji Ahmad Ibrahim Matane ya bayyana, ya kuma ƙara da cewa gwamnati ba ta goyon bayan ba da kuɗin fansa ga waɗannan 'yan bindiga. Bashir Muhammad Ruwan Zafi, Arewa Rediyo, daga Minna a jihar Niger.
An gaida Bashir. Anan kuma hukumar kare haƙƙin mai siye da mai siyarwa ta jihar Kano ta samu nasarar gano wani rumbun ajiyar kayan abinci a kasuwar Dawanau da ke nan birnin Kano, jibge da buhunan gurɓataccen riɗi. Hukumar ta samu bayanan sirri ne akan riɗin wanda aka kawo shi kuma ana siyarwa da al'umma. Mataimaki na musamman ga gyaɗe-gyaɗe inda ake haɗa sinadarin shan shayi mai samfurin Furonto. Nasir Na'ibawa ya ce tuni shi ma aka kwashe buhunan sama da 30 domin ci gaba da bincike.
To a wani ɓangaren kuma gwamnatin jihar Kaduna ta ce za ta ɗauka ƙara kan hukuncin da babbar kotun jihar ta zartar na sallama tare da wanke jagoran mabiya mazabar Shi'a ta ƙasa Ibrahim El-Zakzaky akan tome-tome da gwamnatin jihar ke masa. Idan ba manta ba, mai shari'a Gideon Kurada na babbar kotun jihar Kaduna ya wanke Sheikh Zakzaky tare da mai ɗakinsa Zainab ta ranar Laraba da ta gabata sakamakon rashin ƙwararren hujjoji akan tumar da gwamnatin Kaduna ke yi masu. To sai dai kuma a jiya ne daraktan shigar da ƙara na jihar Kaduna Dari Bayero ya bayyana cewa ba su gamsu da hukuncin da kotun da zartar ba, a don haka za a shigar da wata sabuwar ƙara akan malamin kan zarginsa da wasu laifuka da suka haɗa da ta'addanci da kuma cin amanar ƙasa. Wannan mataki dai na zuwa ne yayin da jagoran mabiya mazhabar Shi'a ta ƙasa Zakzaky da mai ɗakinsa Zainab ke shirin yin balaguro zuwa ƙetare domin duba lafiyarsu. To a wani ɓangaren kuma iyayen yara masu fama da cutar noma wadda aka fi sani da tsagen labba, tsagewar leɓe kenan a nan Kano, sun koka kan yadda wasu da ba su da ƙwarewa da aikin likitanci suke wa yaran aikin tiyata dai lokacin da waɗanda abin ya shafa suke bayyana halin ni'yasu da suke riskar kansu a cikin jihar nan. Akan haka ne ma rahoton mu na musamman wannan mako da Grace Ejila ta haɗa mana ta nazari kan wannan yanayi, ga kuma Fadil Salo da ci gaban rahoton nata.
Bayan ta kasance cikin damuwa tsawon watanni da dama saboda rashin lafiyar ɗanta da yake fama da lalurar tsagewar leɓe, Maimuna ta yi tsammanin cewa haɗuwa da Dr. Abdullahi Ogundele wanda ya yi wa ɗanta tiyata zai zama ƙarshen matsalar damuwar sata, amma sai al'amarin ya ƙara ta'azzara.
To mun samu wani likita ne yana irin aiki haka, to kuma ba mu san a inda ake aiki ba sai a nan. Sun ɗau yaro sun mishi aiki, to kuma ba kwantar da shi suke ba. In suka yi mai allura za su sa mai kanula a hannu. In suka sa mai kanula za su ɗauke shi su tafi da shi su mishi aiki. Kuma idan suka yi aiki za su ce allura bayan awa 1 za ta sake shi, za su mai da ku gida ku tafi, ba za su kwantar da ku a asibiti.
Maimunat Umar ba ita kaɗai ce ta ɗanɗana kudarta a hannun Dr. Ogundele ba. Wata mata da ta buƙaci a sake sunanta ta bayyana matsalar da ta fuskanta da likitan bayan ya yi wa 'yarta tiyatar tsagewar leɓe a asibitin yara da karɓar haihuwa na Muhibba da ke unguwar Kabuga.
Abin da ya faru, an yi wa yarinya aiki, to aka zo kuma aka samu matsala shine to da aka yi mata aikin nan, yanzu dai aikin ya buɗe daga ciki wanda aka yi mata. To mun yi kiransa, mun kiransa likitan, amma yi masa bayani, mahaifinta yi masa bayani, tun yana ɗaga wayar ya ma daina ɗagawa.
Da aka tambaye ta dalilin da yasa ake yin aikin tiyatar tsagewar leɓe a asibitin da ba amince da shi ba, mai asibitin Muhibba Pediatric Nursing Maternity da ke unguwar Kabuga, Aisha Musa Idris, ta ɗora wasu kurakuran akan Dr. Ogundele wanda ya karɓi kwangilar asibitin. Ta ce sai daga baya ta gano cewa likitan ba shi da lasisin yin tiyata, wanda hakan yasa ta dakatar da shi.
Na ce mishi, to ga sama nan muke operation ɗinmu, but a wannan lokacin bani da kayan aiki, so if you can use, zan iya bashi shi ya sa kayan aikin shi ya yi aikinsa. Muka yi negotiating, to ya yake so, don akwai yanda ake yin abubuwan, maybe ya kawo patient, ce to ga percentage da zai bani, mai managing din patient din ya tafi. But kaga wannan ƙungiya ce ta ɗauki nauyin duk abin da za yi. Wanda ya case din zai tura musu, kaga ba abin da ya shafe ni ba ne, abin da shi ya shafe shi. Muka fara muna yi first year, second year muna yi. To ƙarshen second year din, gaskiya I was not happy da abubuwan da yake yi. A surgeon, trained surgeon, kuma dentist. So I called him, muka zauna, nake da shi, to there are things I want us to put in order because akwai ethics and etiquette of wannan profession din, so he has to comply with. Ana cikin haka kawai ran nan sai na ga mutum huɗu sun shigo min nan, mutum uku da kayan gida, mutum ɗaya kuma da kayan soja. Shigo nan, muka zauna nan, muka gaisa da su. Suka ce da ni, na san wani Awwalu, awwalan ake magana. Suka ce awwalan da yake zuwa suke aiki da Dr. Ogundele. Ce oh, na san shi. Sai ɗaya ga cikin suna da patient wanda su Armed Forces da Murtala Hospital da Aminu Kano as train ɗin ta yadda cewa su yi aiki. Kamar kaga shi da ya zo min bai ce min haka ba. So I thought maybe sun bashi wani dama ne he can go and negotiate with wani clinic din ya rinka yin aikin shi, tunda ya zo min da poster. Kaga kuma abin da aka yi poster ai ba za kuma he's a trained doctor, sannan kuma wanda yake in the field ne introducing issue. So a wannan sai nake ji cewa ai shi he is not even recommended yayi wannan aiki.
Da yake mai da martani, Dr. Abdullahi Ogundele, wanda ya yi kirarin cewa shi ma'aikacin asibitin kashi ne na Dala, ya musanta zargin cewa ba shi da shaidar aikin tiyata.
Trained in Aminu Kano Teaching Hospital.
Ni ƙwararren likita ne a asibitin koyarwa na Aminu Kano, kuma na ci jarabawa ta. Ni likita ne yanzu kuma na cancanta. Ban san me suke faɗi ba.
Ya ƙara da cewa ya lura cewa tabbas za a iya samun matsaloli bayan tiyatar, kuma ya iya bakin ƙoƙarinsa don kula da jariran bayan matsalolin, amma iyayen yaran ne suka ƙi gabatar masa da su.
'Yan lokuta da nake aikin cikin sauƙi, sai suka zo wurina ta hanyar wani da na sani, kuma ya bukace ni da in taimaka musu. An gudanar da gwaje-gwaje da ɗaukar samfura, kuma iyayen ba su sani ba saboda ba sa cikin wurin gwajin. Aikin tiyata ya yi nasara, amma daga baya na karɓi kira daga mutumin da ya kawo su wurina cewa ciwon ya ɓalle. Nan da nan suka zo wurina, na ilmantar da su, na ba jaririn maganin rigakafi, kuma na gaya musu su dawo cewa zan yi maganin matsalar.
Saɓanin yadda ake samun wasu asibitocin da aka zaɓa waɗanda aka amince da su don yin aikin tiyatar tsagewar leɓe, bincikenmu ya nuna cewa akwai wasu wakilai waɗanda galibi ke zagayawa yankunan karkara domin yin aikin ba tare da ƙwarewa ba, wanda hakan ke jefa rayuwar yaran da ba su ji ba ba su gani ba cikin mummunan haɗari. Lokacin da muka tuntuɓe ta, jami'ar kula da shirin kawar da cutar tsagewar leɓe a asibitin ƙwararru na sojoji da ke Kano, ta shawarci iyaye da su guji miƙa yaransa hannun gurɓatattu ko kuma likitan tiyata da ba a yi masa rijista ba don irin wannan aikin. Tana mai cewa asibitoci takwas ne kawai aka amince da su aikin tiyata a arewa maso yammacin ƙasar nan, kuma biyu daga cikin asibitocin suna nan Kano.
Dole ne a yi bincike akan kowane mara lafiya kafin a yi tiyata, a yi gwajin jini, kuma a sake gudanar da duk wani aiki da za a yi.
Jami'ar ta fayyace wasu ƙa'idojin cancanta kafin a yi aikin tiyatar tsagewar leɓe, tana mai cewa dole ne jaririn ya kai akalla watanni 3, kuma dole ne ya kasance yana da nauyin da bai gaza kilogiram 5 ba, kana ba za a sallame su daga asibitin nan da nan ba sai bayan akalla kwanaki 2 zuwa 3 da yin tiyatar.
A gaida Farhil da fassarar wannan rahoton. A nan kuma 'yan fashin daji sun kai hari babban asibitin garin Ɗan Sadau da ke cikin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara, inda suka yi awon gaba da wani ma'aikacin lafiya da kuma wani mutum guda ɗaya. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin a ranar Juma'a, shugaban ƙungiyar likitoci ta jihar Zamfara, Dr. Manir Bature, ya faɗa manema labarai cewa 'yan bindigar sun yi wa asibitin ƙawanya kafin tafiya da ma'aikacin wanda ke tsaka da duba marasa lafiya.
To, ƙarfe 6 da mintuna 15 a makwarari da ke nan cikin birnin Kano, 5 kenan da kwata agogon GMT da Ghana. Labaran da yake zuwa kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya bada naku tsokacin yanzu yanzu a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. To, daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya sassauta tsauraran matakan kulle da aka sanya a ƙasar domin daƙile annobar corona bayan shafe tsawon kwanaki 45 na matakin daƙile bazuwar annobar. A wani jawabi da aka watsa kai tsaye ta gidan talabijin na ƙasar a ranar Juma'a, Museveni ya ce yanzu an ba da izinin yin zirga-zirgar motoci, amma za a takaita yawan fasinjoji da za a riƙa ɗauka a cikin kowace mota.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta amince da yin aiki da wasu sabbin dokoki da ka'idoji har guda 114 a hukumar kula da ingancin kayayyaki ta ƙasa. Ministan kasuwanci, masana'antu da zuba jari na ƙasa Niyi Adebayo shine bayyana hakan yayin kammala taron hukumar ta shirya a birnin tarayya Abuja. Ya bayyana cewa sabbin dokokin na da alfanu ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa da samar da tanadi mai inganci ga masana'antu a ƙasar nan, musamman ma ta ɓangaren ribatar yarjejeniyar kasuwanci mara shamaki ta ƙasashen Afirka da aka kwalla.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, an dakatar da 'yar wasan Najeriya Blessing Okagbare daga wasannin Olympics na Tokyo da ake gudanarwa yanzu haka. An dakatar da Okagbare ne ranar Juma'a ta ɓangaren 'yan wasan tsalle-tsalle bayan da gwajin da aka yi mata ya same ta da laifin yin amfani da ƙwayoyin ƙara kuzari.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau, hasashen masana yanayi ya nuna cewa birnin Kanon Dabo zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 28, yayin da Minna da ke jihar Neja zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 25, sai kuma Jalingo da ke jihar Taraba da Gusau da ke jihar Zamfara da su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 26 zuwa 27. Idan muka leƙa yankin kudu, Yenagoa da ke jihar Bayelsa zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 28, yayin da Ilesha da ke jihar Osun zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 25. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Tripoli da ke ƙasar Libya zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 35, yayin da birnin Freetown da ke ƙasar Saliyo zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 26.
To, mai sauraro, gabaki ɗaya labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa gwamnatin jihar Kano ta soke shirin tsaftar muhalli na ƙarshen wata da aka tsara gudanarwa a yau saboda zaɓen shugabannin jam'iyyar APC da za a fara a yau. Gwamnatin jihar Kaduna za ta shigar da wata sabuwar ƙara akan jagoran mabiya masabar Shi'a ta ƙasa Sheikh Ibrahim Zakzaky. 'Yan fashin daji sun kai hari cikin wani asibiti a jihar Zamfara tare da yin awon gaba da wani likita. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Uganda ta sassauta dokar kulle da ta saka a ƙasar bayan shafe tsawon kwanaki 42.
Domin auki ake yin kunu. Domin auki ake yin kunu, kar maganar kenan a asabacin ƙarshen mako wadda Fidelia Agunce ta hidimar tsara labaran. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Ga sako daga hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo. Cool FM, Wazobia FM da Arewa Rediyo mallakin hukuma ɗaya ne. Don haka Arewa Rediyo ba ta da wata nasaba ta mallaka da duk wata kafar yada labarai ta rediyo ko talabijin da sunanta yake kama da na Arewa Rediyo kamar yadda wasu suke zato.
Mita 93.1 a zangon FM.
Domin samun ingantattun bayanai kuma akan lokaci, murɗo Arewa Rediyo, tashar Hausa ta farko a Najeriya da ta ta'allaka wajen kawo muku labarai.